Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda yau ni Aminu Dahiru zan jagoranci gabatar da ɓangaren. Yau kuma maudu'in namu za mu tattauna ne akan abin da ya shafi matasa da kuma irin halin da matasa suke ciki, musamman ma a Najeriya, da kuma irin gudunmawar da ya kamata a ce matasa suna samu da kuma wanda ya kamata a ce suna bayarwa a cikin al'umma. To don a yi mana ƙarin haske da kuma wayar da kai akan matasan ne ya sa yau muka gayyaci wato wani mai sharhi akan al'amura na yau da kullum, Injiniya Lawal Halilu Daura, wanda tare da shi ne za mu duba batutuwa da dama da ya shafi rayuwar matasa har ma da irin gudunmawar da ya kamata ce matasa suna bayarwa don ci gaban al'umma da kuma gina ƙasa. To injiniya, barka da kasance da wannan ɓangare.
Malam Aminu, barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka.
To injiniya, kusan bisa ƙididdiga da aka yi ya nuna cewa kusan matasa kusan su ne suke ɗaukar kusan kashi 65 zuwa 70 na yawan al'umma. Kuma misali da muka dawo kusan ma Najeriya, za ga cewa dai matasa duk wani abu da ya taso za ga kusan su ake sawa a gaba. Musamman abin da ya shafi ko da irin lokacin siyasa ne ko kuma wasu abubuwa da za a ce ana buƙatan a dinga yin masu ƙarfi a jika, za ga matasan ne. To amma a yanzu yanayin da muke ciki, za mu so mu ji yaya yanayin tsarin rayuwar matasan Najeriya ma take ciki a yanzu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillahi, da wannan lokaci da muka samu za mu ɗan yi bayani a taƙaice, saboda lokaci ne wanda matasa a Najeriya da ma duniya baki ɗaya ana barin su a baya akan duk wani al'amari wanda yake tasowa. Yawanci kuma wani gefe ana tafiya da su, wani gefe kuma ba a tafiya da su. Wuraren da ake tafiya da su, inda za a more su a aje su. Wato a ɗauki yara a ɗora su akan hanya ta nema, a ɗauki yara a koya musu sana'a, a ba su ilimi, a ba su tarbiyya mai kyau wadda rayuwarsu za ta ɗore har zuwa ƙarshen rayuwarsu, su ma ya kasance gobe su ne za su riƙa yi ma na baya nasiha, tarbiyyar da aka ba su, su koyar da ita ga na baya da su. So wayannan abubuwa suna kaɗan a wannan ƙarni da muke tafiya yanzu, duba da yanayi da muke ciki na Najeriya da kuma duniya ma baki ɗaya. Idan da za ka duba ka ga baya, kowane yaro a gidansu idan ya tashi abin da zai fara yi shine wani yare ne shi, musulmi ne shi ko ko kirista ne shi. To abin da zai fara yi shine zuwa ya gaisar da iyayen shi, zai fita nema ya je ya musu nemi albarkarsu, zai fita nema, sannan ya fita neman shi, ya tsaya ya jajirce akan abin da zai nema mai kyau, sana'a mai kyau zai kama ya je ya nema, ko kuma aiki ne ko kuma menene yake so ya samu, zai bi wannan hanyar samu. Iyaye kuma suna monitoring, suna duba.
Wato suna sa ido.
Suna sa ido akan yaya rayuwar ɗansu take, su waye abokan shi in ya fita, kuma idan ya dawo gida yaya tarbiyyar da suka ba shi, akwai wani changes da ake samu a tattare da shi. To gaskiyar magana wannan ya yi kaɗan a tare da iyaye da kuma maƙwabta da kuma al'umma da suke zaune a ko'ina ma zan faɗa maka wannan yanzu. Saboda yanzu lokaci ne wanda ɗa da uba ma wani gun za ka ga suna sa'insa. Uwa da ɗiyarta ko kuma shi namiji, wanda akwai matakin da ya kamata a ce yaro yana gaban iyayen shi, iyayen shi suna kusa da shi. Tun daga misali a ce daga shekara yaro inda ya fara ɗagawa shekara 15 abin da ya kai 20, to yana buƙatar a tsaya a kula da shi, a nuna mashi tarbiyya, a koyar da shi addini, a koyar da shi wato ilimin zamani, a ɗora shi kuma akan harka ta kasuwa ko kuma aikin gwamnati. To iyaye yanzu saboda yanayi da ake ciki, abubuwa an sami abubuwa da yawa sun shiga wato na yanayi, akwai rashin ayyukan yi da muke da su, akwai rashin ingantaccen karatu da muke da shi, wanda za ka ga wani lokaci yaro zai fito da niyyar zai je makaranta, ya je makarantar ma ajinsu babu abin da zai samu, malaman ma ingantattu babu. Wanda kuma idan ka tura shi makarantar Arabiya can ma maimakon a tsaya a koyar da shi abin da ya kamata babu. Su kuma wayanda ya kamata su tsaya su jajirce akan wayannan abubuwan ba su tsaya sun mai da hankalinsu akan inda ya dace ba, sai dai kawai a tsaya a sa ma kowa ido, kowa ya tashi ta kanshi.
To wani abin mamaki, kusan Idan muka duba halin da su matasan suke ciki, musamman a wannan ƙarni, za mu iya cewa kusan dama tun usuli haka abin yake, ko dai daga baya ne abubuwan suka lalace?
Waɗannan abubuwa daga baya suka lalace.
To saboda me abin ya kawo irin yawa ne ya kawo
Wato na farko akwai rashin sa ido, kamar yadda na fara faɗa maka tun da farko, ga iyaye. Duk wanda ya kai misali kamar shekarunmu daga baya, lokacin da muke yarinta mun samu kyakkyawar tarbiyya, mun samu kyakkyawan horo daga iyaye. To yanzu kuma yara, zamanin da ake ciki yanzu, kowane yaro da ya ɗan ɗaga so yake yi yau ya fi ƙarfin iyayensa. Yana magana uban shi na magana, yana magana da wan shi yana magana, yana waya da maƙwabci yana magana. Wannan ya kawo matsala a cikin al'umma. Sannan kuma bugu da ƙari, yawan da muke da shi yanzu, matasa ba su da aikin yi. Yau idan wani yana da ɗan wani kasuwa ƙarama wadda yake juyawa, wani zai zo ya kwafi irinta a kusa da shi maimakon ya ƙirƙiro wani abu nashi na kanshi. Misali, sai ka ce yau wurin nan ana sayar da indomie, gaba kusa da shi za ka samu wani mai indomie, gaba kusa da shi za ka samu mai indomie. In ka bi wannan layin duka masu indomie ne. Misali, in rake ne, idan wani abu na kasuwa ne, iri ɗaya uniform ake ɗauka, maimakon a buɗe tunani, a buɗe yadda mutum zai bi kullum Allah ya initiating ya ƙirƙiro wani abu wanda zai riƙe rayuwar shi, ya koya ma wasu har ƙarshen rayuwarsa. Kullum ta Allah a ƙarƙashin shi ana samun wanda suke tasowa suke ci gaba. To masu taimakon sun yi kaɗan. Duba da yau kowa ya tashi ɗan shi kawai yake so ya gina, ba ɗan maƙwabci ba, ba ɗan maraya ba, ba kuma baƙo ba ma wanda ya zo daga wani gari maybe fatauci ya zo, da ya zo ɗan cirani sati ɗaya, biyu, uku ya tafi, ba wannan ake ba. Kowa yanzu kawai duk wanda ya samu, me yake so ya samu, abin da yake so ya samu ya ɗora a kan shi da shi da ɗiyan shi, kuma abin da ya bari ɗiyan nan nashi har su gama rayuwarsu ba za su cinye shi ba.
To misali, idan muka yi la'akari da halin da matasan suke a Najeriya, idan muka ɗauki ƙasar mu nan Najeriya misali, za ga kusan yanayin halayyar matasa da kuma irin tarbiyyarsu, yadda suke mu'amalar ta yau da kullum. Ko da ɓangarori daban-daban na ƙasar nan sai ga abin ya sha bamban. Ba mamaki idan ka je ka ga yanayin da su matasa suke mu'amalar su a yankin arewacin Najeriya, sai ga ya sha bamban da su kuma matasa a ɓangaren kudancin Najeriya. Ko da a kudancin ma sai ga kusan kowane ɓangare. Misali, idan muka ɗauki kudu maso yamma, za ga nasu kusan al'adar su da kuma yanayin da suke mu'amalar su ta sha bamban da kuma na kudu maso gabas. Haka idan ka dawo arewa ma. Na san ka zazzaga ka gani da ko ina kowane ɓangare a cikin shiyoyi shida nan da muke da su suke tafiya da al'amuransu. Yaya za ka kwatanta inda ɓangarorin abubuwan suke?
To wato Alamin, akwai wani zama da na tsaya na duba a arewan mu, idan ka ɗauka daga Maiduguri, ka shiga Bauchi, ka shiga Gombe, ka tafi Yola, ka zo ka tafi Taraba, waɗannan yankin da kake gani akwai sana'o'in da ba sa yin su, ba sa taɓa su, saɓanin misali Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Niger. Da wuya ka ga ɗan wancan yankin na gabas da na faɗa maka ka gan shi da abin yankan farce yana yawo yana yi. Da wuya ka same shi yana tura baro. Da wuya ka same shi yana yin wata sana'a ƙarama, sai dai ya je ya koma gefe ya ƙirƙiro sana'a mai ƙwari wadda zai riƙe kuma ta riƙe shi a hankali ya ci gaba da juyawa. Ban ce su ma wayannan ba sa yi ba, saboda yawa idan ka zo za ka sami yaro ɗan akwakun shi na tireda haka ya riƙe yana yawo kwana ɗaya, biyu, uku, in ka zo za ka same shi ya buɗe shago yana neman abin da zai ci, kuma a hankali Allah zai taimake shi ya ɗaga shi. To 'yan kudu kuma inda suka fi mu shine suna da juriya, naci, haƙuri da jurewa akan neman su tsaya dole sai sun koyi abin da aka koya musu. Za ka ga mutum ya ɗauko wani daga Akwa Ibom ko daga Cross River ko daga Oyo ko daga Lagos ya taho da shi misali ko Sokoto ko Kano ko wani wuri, ya zauna yana kulan mai da sana'ar shi tun yana ƙarami, yana koyo, yana koyo, shi ma har za ka ji an ce shekara ta yi za a yaye shi, shi ma ya je ya koma gefe nashi. Yaran Hausawa da ka sami da wuya ka same su a wannan layin.
To kusan za mu iya cewa yanayin kamar rashin jajircewa shi ke kawowa za ga matasan ma suna zaman kashe wando, ayyuka ba su yi, musamman bisa kuma yanayin ƙididdiga ma ta nuna cewa rashin aikin yi a Najeriya ma za ga ya fi yawa arewa. To wasu suke kwatanta abin a matsayin kamar saboda arewa ta fi kowane ɓangare yawa, Shi yasa ake ganin marasa aikin yin sun fi. Wasu kuma suna ganin bai ma kamata ma a ce wai rashin aikin ya fi yawa arewa ba, saboda kusan arewa ne ma muke da abin yi, kamar gurin noma da kuma guraren kiwo, ba dan dai wani ɗan matsalar da aka shiga ta ƙalubalen tsaro ba. Amma kai me ka fahimta?
To Alaminu, wato abubuwa sun sha kuɗe ma matasan arewacin Najeriya. Ba zan manta ba, ina Funtuwa 1993-94, idan muka je makaranta, ina a College of Administration Funtuwa, idan muka je makaranta muka gama, za mu tafi masaƙa inda za mu riƙa dakon auduga wadda ake kawowa nan cikin masaƙa. Idan ba wannan ba, za mu zo mu sake zuwa kamar Asabar da Ladi babu karatu, abincinmu ya ƙare na guzuri wanda ake turo mamu daga gida ko wanda muke tafiya da shi. Za mu je mu sami gona ko wani guri mu nemi ɗan ba mu aiki mu ɗan yi, take za ka ga an bayar an yi. To yanzu na farko yaran yanzu sun ɗauko ƙarya sun ɗora ma kansu, sayan babbar waya, sayan babbar shadda, sayan babbar hula a burge, kuma babu kuɗi a aljihu, sai dai zaman shan shayi, sai dai zaman bin inuwa. Sannan kuma su shugabanninmu manya waɗanda suke riƙe da madafun iko, waɗanda suke da kuɗi da damar taimaka ma waɗannan matasan, sun yi biris da su, sun ƙyale su, sai idan buƙata ta tashi tasu sannan za a neme su. Misali lokacin siyasa ko kuma wani abu in ya taso, kai maza maza a je a haɗo mana yara, muna so a je a yi wani abu kaza. Amma lokacin da yaran za su zo suna nema a taimake su, a gina rayuwarsu, a shuka su su tafi, babu wannan a tattare da yawancin shugabanninmu.
a gina rayuwarsu,
Abin da suke so kullum ta Allah ka zo ka durƙusa gabansu, ka yi musu bauta, ka gaishe su, ɗauki naira 1,000, 2,000, 3,000 su baka. Amma abin da za a yi wanda za su gina rayuwar ɗan adam, su gina mutum. Kuma a arewacin Najeriya ai babu irin abubuwan da ba mu da shi. Muna da abubuwa da yawa wanda ba ma mutum sai ya bar jihar shi ba ko sai ya bar garin shi zai samu, saboda Allah ya ba mu arzikin noma, Allah ya ba mu arzikin kasuwanci. Kuma kowa a garin da yake idan ya tsaya ya buɗe wuta, wallahi zai samu abin da yake riƙe kanshi. Sai mutum ya gudu ya bari, ya tafi Lagos, ya tafi Port Harcourt, ya tafi Abuja, ya tafi Kaduna da abun yankan farce haka da wani abu yana ta yi. Su kuma yara wanda suka ƙare boko kullum jira suke yi a sama musu wani guri babba wanda za su riƙe su, ala dole ba za su iya yin farawa daga matakin farko ba. Ba zan manta ba, ina Talatan Mafara, akwai lokacin da na ga NYSC ne, ya yi service, ya yi digiri ya gama, yana service. Bayan ya service ɗin ya gama, ya zo yana sai da shayi da biredi. Ya zama mai ƙarfi a lokacin nan. Akwai su da yawa. Muna zaune ina neman canjin naira 1,000, na yi wurin matasa ina nema, babu. Mai ruwa ya zo, na ce da Allah yaro ba ya canji. Canjin nawa kake so? Na ce 1,000. To bari in haɗa maka, nan ga 500, nan ga 200, nan ga 100, nan ga 50. Aljihun shi ko ina da irin kuɗin da yake sakawa.
Tunda yana da sana'a.
Saboda yana sana'a hannu.
To wannan za a ɗauke ta a matsayin raina sana'a ga matasa, musamman idan muka dawo arewacin Najeriya, shi yasa zaman kashe wandon yayi yawa kenan koko?
Matasanmu suna da taurin kai, matasanmu sun kasa yin wa kansu faɗa, su jajirce, su dage, su tashi su nemi sana'a kowace iri ce su. Kamar yadda na faɗa maka, a garinku yanzu idan ka tsaya da abin da kake so ka samu, za ka same shi daidai gwargwado. Ai akwai sana'o'in hannu da ake koyawa. Sannan kuma mutane sun tsaya akan dole ko sai aikin gwamnati ko kuma sai gwamnati ta tallafa maka ko kuma sai wani mai kuɗi ya taimaka maka. Sai ka ɗan motsa, ka ɗan yi wata hoɓɓasa, sannan ne za ka samu taimako, ko da daga wurin Allah ne. Sai ka tsaya ka roƙe shi, ka bi dare, ka bi rana, ka roƙa, ka roƙa, sannan Allah ya kula da kai baka. To kowa ya zo ya tsaya, ya yi digiri ya gama, sai babban aiki, ya yi diploma ya gama, sai babban aiki. Shugabanninmu kuma ba su tsaya sun jajirce da manya-manyan malamanmu su hau mambari su yi maganganu akan abin da ya kamata a yi akan matasa. Wato ina duba yanayi da za mu ƙara shiga nan gaba. Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙinsa.
To misali ana ganin wannan da yanayi da ko kuma in ce ƙarni da muke ciki yanzu tsari na demokuraɗiyya. Wanda ke kuma demokuraɗiyyar nan ana yin ta ne domin al'umma su sami 'yanci da kuma samun wasu abubuwa na walwala. Har ma dan a samu shi ne ake kira ma ribar demokuraɗiyya.
Na'am.
Wato don samar da ayyukan yi da ake yi. To kana ganin za a iya cewa su shugabanni da muke da su, duk zaɓukan da ake yi, su matasa har yanzu ba sa samun wannan ribar demokuraɗiyyar ne, shi yasa abubuwan kusan kullum tarbiyya ma ya taɓarɓarewa take da rashin aikin yi?
Shugabanninmu yawanci wato 'Yan siyasa ko kuma wanda suke cikin gwamnati buƙatar su yau a ce lokacin kamfen ya yi, an buga gangar siyasa, a dinga kirawo matasa daga wannan ƙungiya zuwa wannan ƙungiya, yaya za a haɗa dandazo a je inda ba a shiga a shiga. Da su za a je a yi ihun, da su za a je a yi duk raka-rakar da za a yi. Amma yau idan mutum ya ɗauki abu ɗaya shi ka buga wayar shi ya ɗauka babu, ka neme shi ya baka taimako babu, ka nemi duk yadda za a taimaka maka kai ganin shi ma babu. Ai ba da jimawa ba na ji wayar wani da wani bai san yana recording ɗin shi ba a rayuwa, kuma ya buga a Facebook, kuma tsakaninsu da shi sirri ne, kuma yake goranta masa. Sannan lokacin da yake neman su ɗin nan akan su taimaka mashi da a biyo na a biyo na a raka a tattara a tafi, ba a taimaka musu ba. So ni ina ganin matasan mu su tsaya su jajirce kawai, kowa ya fito ya tsaya ya nemi sana'a ya cire. In ma wani arzikin shi a gwamnati yake, wani arzikin shi a kasuwa yake, wani arzikin shi a gona yake. Ga sana'o'i nan gurin da yawa. Matasa su tsaya su yi tunanin ta nutsu. Duniyar da ake ciki da ba ita ce a yanzu ba. Lokaci ne yanzu wanda idon kowa zai buɗe, mutum ya fito daidai gwargwado duk irin sana'ar da yake gani kada ya raina ta. Abin da ka fara ɗan kaɗan a hankali a hankali Allah zai albarkace shi ka kai ga ɗaukar iyalinka, iyayenka, ka mutu ka taimaki al'umma da ma ƙasa baki ɗaya.
Ita kuma gwamnati na ta ɓangaren kana ganin me ta gaza yi, sannan kuma me ya kamata yanzu a ce a yi don wasu matsaloli da ake ciki a ga cewa al'amuran matasa ya dawo kan layi?
Yawanci gwamnati idan aka zo, musamman wannan lokaci da ake siyasa, su wanda ya kamata su duba wanda ya kamata a yi mawa ba shi ake mawa ba. Sai dai a je an so list daga hannun masu hannu da shuni ko kuma wanda yake da kuɗi zai ba da a yi mashi abu, a yi mashi. Misali, ai muna da SMEDAN, Small Scale and Medium Entrepreneur. Saboda me aka yi su? Saboda su taimaki al'ummar rayuwar matasa, a koya masu sana'o'i, a koya masu ayyukan hannu. Babu irin sana'o'in da babu. Gwamnati tana iya ƙoƙarinta, amma wurin badawar dawa dawa ake ba. Yau idan baka da wani wanda zai tsaya maka aka samu abin da za ka yi na sana'a, ba za ka same shi ba. Saboda an riga an shiga wani layi na son zuciya da son kai. Wane in ba ɗan wane ba ne ba zai samu ba, wane in ba kuɗi ya ba da ba zai samu ba. Amma gwamnati duk provision, duk abin da ake warewa gwamnati ke warewa a yi, ana yi, ana bayarwa, amma yin a implementing ɗin abin da ya kamata a yi shine ba a yi. Su kuma yara sai su fara zama frustrated, sai kuma su zo su fara haɗa waɗannan wasu ƙungiyoyi na ta'addanci ko kuma ƙungiyoyi na ƙwace, kamar abin da suka riƙa faruwa kwanakin baya a Kano, mun ga sun fara faruwa a Neja da sauran jihohi misali a arewa, wanda idan ka je kudu ba za ka samu wannan ba. Ka je Lagos ka ga yadda suke, ka je Port Harcourt ka ga yadda suke, da wasu jihohi da yawa a kudancin Najeriya. Duk wanda ya gani ƙarfe 6 duk abin da yake ya tashi ya yi wanka, inda ƙarfe 7, 7:30 ta yi, kafin 8 ta je inda sana'a shi take. Ko da ko ba zai samu komai a wurin sana'a nan ba, sai ya taka ya je. To matashinmu zai je kama yawon dare. Yanzu ma wai har wata ƙungiya ma 'yan matasa suke da ita ta ba gaira ba dalili, kawai sai dai a zo a samu wuri a zauna ana shan shayi, in wannan ya wuce a zage shi, in wannan wuce abu, maimakon a yi tunanin yaya za a yi a ƙulla wani abu wanda zai taimaki al'umma, ya taimaki ƙasa baki ɗaya, babu wannan. Gwamnatin Najeriya tana ƙoƙari, musamman wannan gwamnatin ta shugaba Muhammadu Buhari, ya taimaka ya ba da training akan yadda za a taimaki kowane fanni a Najeriya.
Amma an taimaka ɗin?
Akwai waɗanda aka yi daidai, akwai inda ba a yi daidai ba. Misali ni kamar garina da na fito Daura, misali akwai wasu wurare a Zamfara da na gani an zo an ɗauki jari enough, an ba mutane sana'a, an ba mutane kiwo, an ba mutane noma, hatta wannan kiwon kifi. Kuma gwamnatin da ta bayar da kuɗin, in ta ba ku wurin da za ku yi abin, lokacin da za a yi harvesting ɗin shi gwamnatin za ta saya. Amma daga baya duka duka kwanan da aka an shekara guda ana yi aka bari. Kuma a wannan lokacin da ake bayarwa ɗan talaka da wa da waye a ciki, in ma ɗan talaka akwai su a ciki, nawa mutum ya ba da sannan ya samu shiga wannan wurin?
To Allah ya sauke.
Haka lokaci ne wanda ya kamata al'amin matasa su tsaya su yi karatun ta nutsu, su buɗe idonsu, kowa kawai ya tsaya ya dage ya nemi nashi na kanshi, ya bar tunanin wane honorable ne, ya bar tunanin wane wane ne, babu. Kawai kowa ya tsaya ya zama mutum ne wanda zai fito ya nema, wanda zai riƙe al'umma ya kuma riƙe kanshi, iyalin shi, da kuma taimaka ma ƙasa. Tunda sana'o'i ne ga su nan gurin da yawa muna da su.
To Allah ya ɗaga da mu.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a tattauna da fashin bakin na wannan lokaci. A madadin shi bakon namu ne, wato Injiniya Lawal Halilu Daura, wanda ga muku mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum, inda muka duba batutuwa da ya shafi wato a rayuwar matasa da kuma halin da matasa suke ciki a Najeriya da kuma irin tallafin da ya kamata samu har ma da irin gudunmawar da ya kamata suna bayarwa a matsayinsu na 'yan ƙasa. To injiniya, muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
To muna godiya, Allah ya sake haɗa mu a wani karo na gaba.
To madalla. To yanzu kuma bari sada ku ga sauran wakilan namu, wato Rukayya da Aisha, don su kama sauran bangarori da shirin na Barka da Safin ya kunsa. Don haka a nan ni Aminu Dahiru nake cewa kasance tare da su.